بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ورسولنا وخاتم النبيين وإمام المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba duk rana irin ta yau a daidai irin wannan lokaci, muna yin hissa ta ƙarshe a irin wannan waje, mu haɗu ga baki ɗaya mu yi karatu na littattafai guda biyu domin amfanuwar kanmu a wannan duniya da barzahu da kuma rayuwarmu ta lahira. Abin da ya sa muka maimaici wannan kalmomi, wannan karatu almuhim gaskiya sunansa karatun mu'amala, karatun sanin yadda ya kamata a yi zamantakewa, karatun yadda ya kamata ki sanya za ki takure rayuwarki don ki yi wa Allah biyayya, karatun da yake nuna tabbacin ki ƙauracewa son zuciyarki don neman wata nasara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, karatun da zai koya miki yadda kakki dogara da cewa an cutar da ni bari in rama cuta da cuta, ko in yi hukunci da cuta, ko kuma in yi hukunci da zalunci, ko gyara zalunci da zalunci. Karatu ne da yake nuna 'ya'ya mata ba bayi ba ne ba, 'ya'ya mata 'ya'ya ne da aka haife su domin su zo duniya su bauta wa Allah, kuma aka keɓe irin inda ya kamata su je su yi bautar, inda ya fi muhimmanci da abin da ya fi muhimmanci. Kamar yanzu yadda malam ya zo a darasinmu na gaba shine ya ce la ta'akul mahara zaujatik, shine darasinmu na yau, wala Allah mu ƙara gaba. Ya ce kar ka ci sadakin matarka, kar miji ya ci sadakin matarsa idan yana so ya yi kima ko martaba a idanta. Malamai suka ce ba wai iya sadaki ba kawai, idan kana so ka yi martaba da mutunci a idanta to kuɗinta ma ka nuna ka fi son a ci naka, ita ta ɓoye nata, har Allah ya sa a gangara a gangara ta samu dama ta sai ɗan filin ta kwata ta ɗan gina ta ce haya za ta bada. Ya fi baka zaman lafiya ka dinga iyayen ka ka samo abin da za ka bada a ci gwargwadon iko. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki a ƙur'ani yake cewa wa'atun nisa'a saduqatihinna nihla, ya ku taron maza da Allah ku ɗauki haƙoƙin matanku na aure. Ni a nawa dai shafi na 12 ne, ban sani ba ko naku ya canza ga yau. Ku ɗauki haƙoƙi na matanku, ma'ana sadaƙin da kuka aure su da shi, ku biya su, ku danka a hannunsu. Amma sai ya ce fa'in ɗimna lakum, in sun ji daɗin zama da ku, an shay'in suka buƙaci ku ci wani abu ku ɗauka kyauta, minhu daga ciki, nafsan da kansu da ransu suka ji cewa suna so, sai suka ce to Allah ce to fakuluhu, za ku iya cin sa hani'an mari'a. Akwai wata gaba mai hatsari wanda ba cikin ƙarfi da yaji ake so a gyara ta ba, musamman tsakanin mata da maza. Ma'ana nufin tsakanin ma'aurata mata da maza ma'aurata. Ya kamata mu gane wannan gabar cewar ba a so idan yakki ta yi aure ku ƙwace kuɗinta ku ce ku saka mata a cikin kayan ɗaki, wala na kicin wala na waye, ku yi mata da gwargwadon abin da kuka samu dama, amma haƙƙinta na sadaki a aje mata, a tambaye ta me take so ta yi da shi. Ba ta da wata dukiya da za ta fara mallaka mallakin kanta kamar sadaki. Wasu malaman ma suka ce idan uba ya ƙwace sadakin yarsa ya cinye, ya mata katifa ko ya mata gado, bata ji daɗin haka ba, kamar ya kwanta da ita ne. Kun ga abin ya yi muni. So saboda haka shi sa ba a so a faɗa da tsiya-tsiya, amma mai gida wannan harka abin da kai Allah ya saka da alkhairi. A matsayina na uba uwa ni ma ba na son na ci ko kwabo, amma yarinyar nan a kirawo ta, idan ta baka shikenan, in ta ce mu raba shikenan, in ta ce ka ɗauki kaso ɗaya in ɗauki biyu shikenan, in ta ce a bani kayana ina so, duk ɗaya ne. Ko kuma a ce mata to labulaye ba su cika ba, babu ke da tukwane, a ce to a iba a ciki, ta amince ta lamunce a yi. Shi sa za ku ga wannan gaba tana da hatsari, harka ta sadaki tana da hatsari matuƙa. Mu maza ba a yadda mu ɗaura wa 'ya'yanmu aure ba ba tare da mun tabbatar da sadakinsu ya kai mataki na shari'a ba. Me mataki na shari'a?
A bana an ce naira 52,000 da 'yan ɗaruruwa, ya kai da 500, domin da 300 da wani abu aka ce a bashi da 500. To amma ƙiri-ƙiri da an zo masallaci sai a sungo maka 30,000, wai jira ake ka ɗaura aure. Kuma idan ka ƙi ka ɗaura auren nan, a dinga ganin malam ma wai ai zuga iyayen ne. Kuma ga dokar da Allah Maɗaukakin Sarki ya gindaya, ya ce ba za a ɗaura aure ba sai miƙidarin sai alal aƙallu sai ya kai kaza, amma daga nan ko nawa ne za a iya bayarwa. Shi sa za ka ga babu wata doka da ta ce a ce wai an yanke sadaki daga 50,000 ɗin nan ka a ƙara. Duk dai kwane-kwanen da shugabanni za su sai dai su yi shi a lefe. Ya taɓa faruwa a zamanin Sayyidina Umar alaihi salatu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ai za a yanke sadaki. Wata daga cikin mata ta tashi ta ce, kai Umar, yanzu tsaurin idan naka har ya kai haka? Allah ya ce mana fa'atuhunna qintara, ka ba su tarin dukiya, ku ba su kuɗi mai yawa. Ya ce Allah baki haƙuri, ni ma na sauka daga manufata, yanzu na yarda da abin da kika faɗa. A ƙasa dai kada ya kasa kaza, amma a sama ko nawa ne a ba da. Kun fahimta? Daga ƙasa kada ya kasa daga naira 10 idan shine ka'ida, amma in an ba da miliyan 1 ma sadaki ne kuma ta cancanta. Ku sani idan dai da gaske kun ba 'ya'yanku tarbiyya, abin da ake buƙatar samu za a samu. Ko nawa kuka yi shawara kuka ce shine sadakin ƴarku, wallahi babu laifi kuma za a biya. Amma idan yake 'yan nanaye ce, sai ki haƙuri da abin da ya zo. Wani lokacin ma ke da kanki zaki ce to ki yafe mai rabi kada ya fasa, ko ba haka ba ne ba? Saboda me? Kin ce sadakin yake Allah ya ce 50,000, ya ce shi fa 30 gare shi. Kin ga ya halatta, to ki gaya masa tunda haka ne, wala Allah mutumin kirki ne, mutumin kaza. Sannan ƴaƴanku suna gano ƴaƴa maza samari su zo da labarin su, barin ku bai ku aika a bincika a gano wannan yaron wace kima ko martaba ko mutunci ko daraja yake da ita, wace kalar tarbiyya yake da ita. Amma in dai kuka tsani babarsa, to shi ma kun tsane shi. Wani ma wallahi kawai ƙawa ce a layin su suka samu matsala, daga nan ta tsani 'yan layin gaba ɗaya, ba za ta bari a aure yarta ba. Saboda haka da Allah mu yi wa kanmu faɗa, mu dai mu dage abin da manzon Allah ya gaya mana cewa idan kika haifi 'ya'ya guda biyu mata, guda ɗaya ma aka ce in kika bata tarbiyya ta yi aure ta je gidan mijinta ta zauna, aljanna ta tabbata a gare ku. Maza fa, maza sai an haɗa biyu suka ce. Saboda haka dan Allah mu daure mu cire san ranmu da san zuciyarmu yayin da za mu yi bautar Allah. Dama da wahala bautar Allah, babu sauƙi a cikinta. Kawai dai an ce la ikraha fid din, ba a ce dole sai ka yi ba, amma fa in ka shigo kuma to ba abin da kaga dama za ka yi ba, sai abin da Allah manzo da manzansa suka ce shi suke so a yi, shi za a yi. Yin wannan abun kuma shine zai zama jarabta a gare ka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat, sai ce wa bashirus sabirin. In dai zaki haƙuri, za ka yi haƙuri a cikin jarabawa Allah, wallahi za ka samu abin da ka zo nema duniya. Idan kuma ba za ka iya wannan haƙurin ba, to ba abin da za ka faɗa a ciki sai garari. Allah ka fitar da mu daga garari. Ya ce qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa ahaqqu shurut an tuwaffa bihi mastahalaltum bihi min al-furuj. Manzo Allah ce in za a yi aure, mafi dacewa ba lefe ba ne ba, ba kayan kamu ba ne ba, ba waye ba, ba kayan sa rana ba, ba kuɗin na gani ina so ba. A haqqul shurut, sharadi dai da yafi dacewa a ga ya cika cip cip. Manzo Allah ya ce mastahalaltum bihi min al-furuj, wanda zai halatta maza mata ga mazansu. Ma'ana yau in an ga ka shiga ɗaki da kai da wanci, ba wanda zai zarge ka, matarka ce kuma ka cancanta, ita ma ta cancanta. To abin da manzo Allah yake nufi a wannan shine ku ɗauki haƙƙinsu ku ba su, ko kuma ku nemi yarda su cikin daɗin rai. Amma yanzu ƙarfa ƙarfa ake yi, ba ma ta sanin tana da wani haƙƙi, sai dai kawai ta jira ita a kai ta ɗaki, a kai mata kayan ɗaki, ita burinta ita ma a cika mata kicin. To wannan haƙƙin haƙƙi ne da ake da buƙata a ɗauka a danƙa a gare su, ko kuma a nemi yarda su, domin in kun ba su tarbiyya ba za su taɓa ƙauracewa abin da kuke buƙata ba. In kuka ƙi ba su tarbiyya, to ba lalle ba ne ku iya juya su a irin yadda kuke so ku juya su, ba zai su juyu ba. Da haka mu daure mu kuma dage mu yi abin da za mu iya yi wajen ganin mun kafa mun gina tarbiyyar 'ya'yanmu. Ko ɗazu a huɗu ba ina faɗa, Musamman mu maza muna da wani laifi. Yarinya ta ɗago, ta fara jin cewa ta fara girma, na mama ya fara fito mata, to a wannan lokacin maimakon uba ya tsaya ya kakkare katangar da za a rusa a shigo gidansa a ɓata tarbiyyar 'yarsa, sai kuma ya saka wa uwa ko kuma ya bawa 'ya 'yan kayan kwalliya, kitso, man shafawa, sabulun wanka da dai ɗan abin da take buƙatar ta fito da kyau. Kamar yadda kuke faɗa mun ji, dole haka ne. Mace 'yar kwalliya ce, in babu kwalliya ba za a mace ana son ta ba, ballantana ta bar gidan naku, ku cire kwananta daga gidanku. Dama kowa ya sani ya mace fara tarbiyyar ta ake a ba miji ya je ya ɗora. Idan yayi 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 ya gama, ya dawo ya ba wa 'ya'ya. Wallahi wata har sai jikoki sun karɓa, su yi mata tarbiyya, su yi mata hidima. Domin za ku ji akwai lokuta da dama za a ce, "Kai umma, dan Allah ki daina kaza." In tana da wayo da hikima, ta tsaya ta nutsu ta kalli maganar wannan yarinyar, ta iya yiwuwa ta samu wani abu da za ta amfana. Amma wasu za su kwaɓi yarinyar, saboda Allah ya baki ni'ima sai kika ki gode masa. Ya ce kuma, "Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid." Yakki ta zo ta nuna miki cewa abin da kika yi da kuskure, tana so ta taya ki nemo martaba da kima da daraja, amma kin kwaɓe ta. Wata ma wallahi duka za ta kai mata, saboda ita ta riga ta zuwa duniya. To amma baiwa Allah ai kala daban-daban ce, zai iya ba wani ya hana wani. Kuma dama cewa yukhrujul hayy min al mayyit wa yukhrujul mayyit min al hayy. Haka kenan ashe ba dole ba ne abin da yakki ta sani dole sai kin sani, kuma abin da kika sani ba dole ba ne yakki sai ta sani. Wa qala ayyuma rajulun tazawwaja imra'atun ala ma qalla min al mahari. Duk mutumin ko wani mutum ne da ya zo ya auri wata mace da mafi karanci aw akthar ko kuma mafi yawa, walaysa fi nafsihi an yu'addi ilaiha, kuma amma sai ya zamana a ransa baya son ya bata wannan haƙƙin, haqqaha, ya ce to khada'aha, to ya yaudare ta. Famata, sai ya mutu, walam yu'addi ilaiha haqqaha, kuma bai bata wannan haƙƙin, sai aka ce laqiya Allah yawmal qiyamati wa huwa zalim, to zai haɗu da Allah a matsayin mazinaci. Ita a mata aure take, amma shi a mazinaci zai je. Kuma kowa ya sani a duniya mace aka yi mazinaci da mazinaciya a yi masu bulala nawa? 100 in ba su da aure. Masu aure kuma a sa su gaba a jefe su. Magana abin ai haka abin ne su ma babu. Me yasa? Saboda ya tabbata a hadisin manzon Allah, aka ce lokacin da wata ta zo ta ce na yi zina, je ki sai kin haihu, na haihu, je ki sai kin yaye, na yaye, je ki sai ya iya cin abinci da kansa, ta dawo da shi da gurasa a hannu. Manzon Allah ya kau da kai, ta ƙara dawa ta ce na ya isa komai, ya kau da kai, ta ƙara dawa ta ce ya Rasulullah, ina faso a min haddi domin a wanke ni. Ya ce ku tafi da ita ku jefe ta, ko kallon yadda za a tafi da ita bai ba, ku tafi da ita ku je a jefe ta. Da aka je aka fara rankwala mata duwatsu, ta ji zafi sai ta fece da gudu. Aka samu wani zakakuri kuma a cikin sahabbai mai gudu, shi ma ya bi ta ya kamo ta. Yana zuwa ya zo kawai shi ma ya ce aka samu aka riƙe ta, aka yi da murkushe ta, ta mutu. Hukunci ya tabbata. Sannan ya dawo yana shesheka. Manzo Allah ya tambaye shi ya aka yi. An ce lokacin da ya tambaye shi ma bai kalle shi bai ce ya aka yi, ya ce ai mun jefe ta amma ba da kyar, domin sai da ta gudu muka kamo ta. Ya ce to waye ce ku kamo ta? Kun sani ko so take kubatta ta dawo nan ta ce ba ta yi zinab ba ta fasa? Dama fa ake ta bayarwa. Allah ba burinsa ba san sa a kashe din ba. Mu ji tsoro kada mu yi, domin abu mafi muni shine mu aikata mu je lahira mu shiga bala'i. Wallahi iya haƙƙin mata da miji banda na 'ya'ya ya ishe mu hisabi. Ni a kaina da iyalina ya ishe ni, su a kansu da ni ya ishe su. Me yasa? Saboda kullun ni da su ko dai in ɓata musu ko su ɓata mun. Idan ba mu zama Asabar sabirina ba, to kullum muna cikin matsala. Allah ya ce la tus'aluna yawma idhin anin na'im. Ya ce ni ni'ima ne ga iyalina, iyalina ni'ima ne. Ya kira kuma mata fitina, ya kira 'ya'ya fitina, ya kira dukiya fitina, ya ce shaidan ma shakka su yake yi. To ya za ka yi? Wallahi tsaka mai wuya muke, sai dai mu ta roƙon Allah ya fitar da mu. Allah ka fitar da mu. Lamma tazawwaja Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu as-sayyida Fatima, yayin da Sayyidina Ali ya auri na Fatima, Allah ya kara mata yadda, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai yake cewa A'tiha shay'an, ba ta wani abu wanda ya kai miƙidarin sadaki. Ku ji maganan nan, qala Aliyu ma indi shay. Wace wani miji ne a cikin mazaje daga zamanin da Annabi ya bar duniya zuwa yau da ya kai daraja ta Sayyidina Ali? Amma a gaban manzon Allah yake cewa ba ni da komai. Ashe yin talauci ba laifi ba ne ba ke, rasa wani abu ba laifi ba ne ba ke. Sannan dan ka kasance baka da shi, ashe baya nuna cewa a wajen Allah kuma kai ba yardajen Allah ba ne. Kai yardajjen Allah ne, amintaccensa ne, zai iya hana ka, zai iya baka. A daina surutu, a daina surutu. Zai iya baka, zai iya hana ka. Yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. A daina surutu. Saboda haka Sayyidina Ali ce ba indi shay. Manzo Allah ya ce aina dir'ukal hatabi, ina wannan silken naka mai kyau wanda ke hana suka da mashi? Faqala hiya indi, ya ce na waje na. Manzo Allah ya ce a iha iyaha, sai ka ɗauka ka bata. A ruwayoyi da dama an ce bayan ya bata kuma ya samu wani abin ya bata, ta bashi silkensa wanda ya kai adadin wannan kuɗin da ake buƙata a biya sadaki da su. Wannan kenan. Sai nan kuma yake cewa ibtasim innaka fil baiti, wanda wannan shi muka rasa mu maza a gida. Ka zama mai murmushi a gidanka kai miji. To amma malamai da dama sukan ce idan mijinki ba shi da murmushi a gida, ya zaki ki koya masa? Ke ce zaki koya masa, ke ce zaki ja hankalinsa, ke ce zaki ja ra'ayinsa, ke ce zaki yi dukkanin hanyoyi. Wallahi duk masifarsa akwai wani abin da yake so. Duk in dai ba dama ɗauro ki aka yi a ƙafa da jawo ki daga garinsu ba da ƙyar, kina yana baya so kina bi, to in Allah da akwai abin da yake so, akwai wanda baya so, kuma kin sani. Ashe dole ne sai ki koya masa yadda za a mu'amalantu har ya zama mai yin hira a gida, mai kwantar da hankalin iyalinsa, mai jan 'ya'yansa a jiki, kowa ya ji daɗin zama da shi, a yi mu'amala mai kyau. Shi za ce ibtasim tas'ad zawjatik, ka kasance mutum mai murmushi, to insha Allah tas'adu zawjatika, zaka faranta wa matarka. Idza dakalta baituka, idan ka shigo gidanka, faɗa ala wajhika ibtisamatun raqiqa. A duk lokacin da ka shigo gida, kar ka damu da naje ban samu kuɗi ba. Wanda ita kuma wata in ka dawo kana murmushi, sai daga baya ka ce wallahi ban samu ba, ka bane. Gaskiya ne, wato gwara ka shigo kana cin magani. Da dama suna da wannan tunanin, gwara ka shigo gidan kana cin magani kana fushi, wannan ita ta fi jin daɗi wata. To amma me ai kanta ta tauye. Ya shigo yana murmushi a gidan, mai gida sannu da zuwa, ba za a gane akwai ɗinka ba, ba za a gane babun ka ba. Sannu da zuwa, an da lafiya lafiya lau, an zauke shi, an ba shi ruwan sanyi, an masa filfita, an dafa masa ruwa, an kai masa na wanka, duk wani abu da yake buƙata ya sani. Ba dan mallakar wani abu ake masa ba, a'a, dan a samu wani abu a wajen Allah ake masa. Duk abin da zai yi ko duk wani abu da zai kyautata da shi, wannan sunansa cike gurbi kawai, ihsani. Dama Allah ya ce fa'asinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ke baki damu da ya gode ko kai ya gode miki ba, domin muna da ɗabi'u irin waɗannan. Ki yi kitso, bai ce yayi kyau ba. Ki yi ƙunshi, bai ce yayi kyau ba. Ki yi kwalliya, ba ruwan shi. Kawai shi dai tunda ya baki kuɗin cefane ya haɗa da na ƙashin miya ya biya, ba ruwan shi da ya ce kin kyau ko baki kyau ba. Ke kuma wannan na ƙona miki rai, dole ne ya ƙona a mace rai. To sai ki koya wa mai gida irin waɗannan abubuwan. Ya ake zukowa ake mai gida, saboda Allah kullum in ƙure a daka in yi kwalliya, kayan da nake sawa a gidan nan ba na sa su in zan fita, domin ba su cancanci ma na sa su na fita ba. Amma mai gida, ko kin yi kyau ba ka ce mu. Yau idan kika faɗa masa wannan, zai fara tuna. Gobe in ya dawo, in dai ya damu da damuwarki, da ya ga kina cin magani, ga kwalliya ga fushi, ce haba my dear, me ya faru? Ko ba haka ba? Ce to kana gani na dan Allah na yi kyau, ko kama ce ma bai yi ba mana in sake wata. To daga nan sai ya koya. Daga nan duk lokacin da yake son ki masa ɗan kunun zaƙi da kuɗinki, daga kasuwa zai kira ki yana yaba ki yana kirara ki. Kuma wallahi na rantse muku da Allah, maza suna yaban ku idan kuna yin abin kirki. In kuma ba kwa yi, sirrin ku baya ɓoyuwa, domin ba ma ya sani suna shan giyar tashin hankali su je su dinga ba da labari.
Suna cewa ai a cikin bala'i suke, a cikin tashin hankali suke. Don haka ki zama mace wadda za a zama cewa kullum in an zauna a majalisa, yadda kuke zama ku yi naku. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suke zama su tattauna matsalolinsu a cikin abokanansu ko ƙawayensu. To haka maza ma suna yi. Ba zai je ya ba da labarin ya kuke mu'amala aure ba, amma zai faɗi munanan halinki cikin hikima. Me yasa za a zo a ce ya mai gida akwai wata bazawara a bayan Allah, ya ce ai da ana raba biyu ni da na raba. Wallahi baya jin daɗin ta gidan. Da ana raba biyu ma ni da na raba na bayar da rabi. Amma in kaji ana masa tallan bazawara yana cewa ai wato ka san menene, ai ba na son a hargitsa min gidana ne. To ta gida ce zaune da shi lafiya, ba shi da matsala, ko na gida ne zaune da shi lafiya. To kin ga bai ce ke mutuniyar kirki ba ce, amma ya tallata hakan baki sani ba, shi ma bai sani ba. Ya ce ai gidana ne ba na so a hargitsa min shi, domin bai san wace ce zai ɗauko ba. Mu kuma gashi ƙyalƙyal banza ke ɗaukan wasu lokutan mu je mu ɗauko marasa tarbiyya, marasa ɗa'a, su zo matarka ta wahala, kai ba ka da ko sisi ka aure ta, yanzu ka je ka ɗan samu 'yan kuɗaɗenka kuma ka je ka auro wata, ta zo ta ce wai sai ta mulki gidan, ta mulka uwar gida, ta mulka 'ya'yan gida. Wace ce ita ta isa? In kana da hankali da tunani za ka yadda da wannan ne? To amma da dama wasu wannan baya gaban su, sai ka ji ana cewa ai tafi ladabi, tafi biyayya. To kuma wace ce tafi haƙuri da kai a cikin halin ha'ula'i? Waccan ce. Kai ma ya kamata yanzu ka yi haƙuri da ita, domin tana da ɗabi'ar da in ma ba ta da wannan ɗabi'ar ba ta cika mace ba. Kishi. Nana Aisha ba ta yi kishi a gidanta ba? Ko ba ta yi ba? Ba ta kori mace amarya sabuwa galba daga gidanta da kishi? Ba ku sani ba? To dama kwaɗayi kuke kuji. Nana Aisha da ita da sauran abokanan zamanta, wata rana annabi ya yi sabuwa amarya. Lokacin da zai tare da ita, kafin ya shigo gidan, kaga ai suna zuwa su dan bata shawarwari, su yi mata waye da sauransu, a taya ta zaman ɗebe kewa. Sai suka zo aka zauna aka ce to bari mu gaya maki sirrin mai gidanmu. Mai gidanmu in dai kina son ki ji daɗin mu'amala da shi, ki ga alfahari da muri da fara'a da waye, to duk lokacin da ya ɗaga hannu zai taɓa ki ce a'udhu billahi minka. Ko ba haka ya faru ba? Wayannan malaman naku su sun sani. A'udhu billahi minka, ina neman tsari daga Allah daga kai, ka annahu shaytan kenan ko? Su suka tsara wannan, saboda su ma suna da nasu kalar kishin. Saboda haka ko yana shigowa manzo Allah a amarya sai ya zo ya ɗauki hannu ta ce a'udhu billahi minka, ya ce laqad ista'awazti ala man ista'aza Allahu min. Ai ku kin nemi tsari daga wanda Allah ya bashi kariya ya tsare shi. Ya fita daga ɗakin, ko kwana a ɗakin bai ba. Gari ya waye ya ce na sake ki saki ɗaya. Ya tattaro dukiya mai tarin yawa. Dama ya shi ya gaya mana Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, ka kumanta alkhairin da ya gudana tsakaninku. Ya ce gashi ki tafi gida na sake ki saki ɗaya. Magana kenan, magana ta ƙare. Amma har gobe ana ƙirga ta daga cikin matan annabi, sai dai bai tare da ita ba, bai kwanta aure da ita ba. Na manta sunan, amma zan kawo muku sati mai zuwa a cikin matansa insha Allah. Saboda haka a duk irin waɗannan gaɓoɓin ana so mu dinga samun experience da tunani ta yadda za mu kuɓuta a wajen Allah. Wallahi wannan rayuwar sunanta asuku, kasuwanci, kasuwa ce. Wanda ya sake ya zo a mace ko namiji bai ci riba ba, to shi ya tafka asara. Domin a wannan rayuwar mun sani dama gidajen guda uku ne: akwai tasha, akwai kasuwa, akwai kuma gida. Nan duniya sai ta zama shine inda muka zo cin kasuwar. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutum da aljan ba sai don su yi mana bauta. Bisa wannan dalilin sai ya zama na wajibi ne akan mu mu kula da wannan ka'idar. Bauta muka zo, mata bauta suka zo, maza bauta suka zo. To bautar Allah shine mu yi haƙuri da abin da ya zama mana wajibi, in ji Allah. Na'am. Yake cewa su'ilat as-sayyidatu Aisha, an tambayi na Aisha, Allah ya kara mata yadda, Kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala fi baitihi? A wane yanayi annabi ke shigowa gidansa? Waye abun koyin mu? Mu maza da ku mata, ba annabi ba? To yau an tambayan muku na Aisha ya annabi yake yi, mu ma ku zo gida ku koya mana in kun ga ba ma yi. Ba zai yi mu zo majalisa mai ta kyalkyala dariya, amma a gida kuma da mu zo da ɓeran gidan da 'ya'yan gidan da uwar gidan da matan sauran matan gidan, kowace ai ta tsere, mai gida ya dawo, sai ka ce bala'i. Allah ka kiyaye. Da aka tambaye ta, qalat ko fa qala, sai ta ce kana alyanun nasi basaman, mutum ne mai sauƙin al'amari, ga murmushi in ji ta. Da hakan idan aka yi abin dariya kuma akwai ban dariya, kuma akwai abin dariya. Wata rana wata tsohuwa ta ce, ya Rasulullah, zan shiga aljanna. Ya ce, ina tsohuwa, ai ba ke ba aljanna. Sai ta fashe da kuka. Sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ba fa ina nufin ba za ki shiga kwata kwata ba, ina nufin a tsohuwan nan ce ba za ki shiga ba. Ke da za a zo a maida ki zira'i 70, faɗi 30. Zira'in nan ba daga nan zuwa nan ba ne ba? To guda nawa aka ce? Guda 70. Nan ko bai fi guda 30 daga farkon nan zuwa ƙarshen can ba. Kin ga sai kin zama gangame miya yadda in daɗin za a ji a ji daɗin, in wuya za a sha ma a kwashe ta. Allah ya kiyaye. Wa qala al-Haris bin Hizam, qal bin Hizam yake cewa, ma ra'aitu ahadan, ban taba ganin wani mutum ba, aksara tabassuman min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yafi kowa iya murmushi. Amma mazan mu yanzu tsoro suke ji ma kada ma yi wata magana a ce ma zolaya ce. Saboda haka tsakanin shi da iyali wasu lokutan, saboda bai wadata su da wadata ba, sai dai harara. Kuma wallahi in kika harare shi sai an rubuta miki zunubi. Amma in kika yi masa murmushi, kika yi masa fari, lada ne. In kika masa cakulkuli, lada ne. Kika tsokane shi, lada ne. Duk abin da zaki masa, matuƙar ba a gaban 'ya'ya da za a ɓata tarbiyyar yara ba, Allah lada zai ba da. Amma sai mu mai da kanmu kamar dabbobi, mu mazan da ku mata. Ce rayuwa kawai kullum sai dai tashin hankali, sai dai faɗa. Kin tauye kanki, kuma kin zo wannan duniyar ne bauta. Ita bautan nan ba ca aka yi kullum a wahalce za ki yi ta ba. Allah ka datar da mu. Wa qalu fil hikima, a hikima wani su suke cewa al ibtisamati la tukallifuka shay'an, ai dan kana murmushi ba zai dora maka wani abu a ce sai ka biya ba, walakin na tas'adu zawjatika, sai dai zaka faranta wa iyali, wal auladi, da 'ya'ya. Wasu ila rajulin, an tambayi wani mutum hakiman mai hikima, kaifa as'ada imra'atik, as'adu imra'atik, aka ce ya zan yi in faranta matata? Faqala wajhukal basim, wannan fuskar taka mai murmushi, wa kalamuka layyin, da maganar ka da kake faɗa mai taushi, as'adu limra'atika min az-zahabi wal fidda, shi yafi sa matarka farin ciki sama da ka sai mata sarƙar gwal. Anya kuwa a yanzu haka ne? Ka riƙe murmushinka ka sai mata sarƙa, haka za ta ce. Ai magana gaskiya ce, amma dai a haɗa biyu ɗin, ayi na ɗan sakwata da ya kai zakka, aka ce ai maka addu'a ko a baka tukuici a shakuɗa min. To kuma a shakuɗan zai fi ai maki murmushin, kuma murmushin da aka yi miki ya jawo a sai maki sarƙai ko a biya maki kujerar umara. Allah ya ci da mu. Tazawwajat imra'atun min rajulin, wata mata ta auri wani mutum, fakana da'imal bashiri, mutum ne mai farin ciki, wal ibtisamati, sannan ga murmushi. Yace mai muzhibul akhlaqi, muhazzibul akhlaqi, mai ɗabi'u masu kyau. Wa marratil ayyam wa tuwfiyar rajul, an samu lokaci mai yawa sai mutumin ya mutu. Fa urida alaiha zawaj, aka ce to ana da buƙatar ta zo ta yi aure, min rajulin akhar, gawa shi ma ya zo yana son ki, gawa ma ya zo yana son ki, gawa ma. Qalat, ko mata da kawai take cewa, inna zawji lam yamut, ai ni mijina bai mutu ba, ni mijina na nan bai mutu ba. Fa wajhuhu albasim almutahallil, domin fuskar sa mai kyalkyalin nan mai murmushi, kullum in na kwanta shi nake gani. Naka ba zan iya tunkara wani namiji ba ma ni in yi aure, kuma ba zan aikata. Wata ta ce ba za ta yi aure ta sauran namiji, kaga ba za ta yi aikata ba daidai ba da wani ba kenan, bai kai ba. Wa akhlaquhu raqiqa, ɗabi'un nan nasa masu taushi, in na taso masa da masifa sai ya ce Allah ya huci zuciyarki, Ranki ya daɗe uwar gida sarautar mata. Domin me? Ai an gaya mana, manzo Allah ya ce zare ne a tsakanin maza da mata. In ta ja tana so sai an tsinka ɗan saki. Ran da kai ma ka hau naka layin ka ja, ita ma ce aka yi ta saki. Amma idan ka ja ta ja zai tsinke, shine ka ce je kina sake ki, ko saki 1000 ko 13 ko uku ko gwargwado. Saboda in aka fusata aka fusata, me ce ake abin da ya fi kaza ma yi zan yi. Naka ko da yaushe mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna yin abin da za mu sama ma 'ya'yanmu farin ciki. Ya za mu sama 'ya'yanmu farin ciki? Wallahi ba arzikin kuɗi da wadata abinci ne kaɗai ba. Kyakkyawan mu'amala da zamantakewa, a zauna tare a taya juna farin ciki ko baƙin ciki ma yana sa iyali su ji daɗin rayuwa da miji. Allah ka sa mu dace. Wa qalat imra'atun tashku hala zawjiha, wata mata tana kai ƙaran mijinta, tana maɗa a irin zaman nan da kalma ke suɓucewa mutum. Ta ce zauji da'imu dahiki, ai mijina ko da yaushe akwai dariya, amma fa ma asdiqaihi, da abokanansa a waje. Kasirul abasi fil bait, amma fa in ya fara cin magani a gida, kai ka ɗauka cewa dabbar daji ce ta shigo gida. Mai yawan fushi a gida ba daɗi. Da haka to a nan abin da ake so ku yi amfani da su a matsayinku na iyaye kuma mataye shine idan mijinki ba shi da wannan, kake ce kina ta jiran sai ranar ta zo. Yanzu kin zama malamar da zaki koyar da shi. Wata rana ki kai masa korafi, kai ko ƴan murmushin nan ba, to murmushin me zan yi? A'a, ba haka ake mai gida. Ai mata da miji sai da murmushi, sai da dariya, sai da waye. Amma fa kar ki san ki je kuma ki matsa ki masa abin da zai galla miki mari, domin wani fushinsa a kusa yake. Shi wani in bai samu kuɗi ba, tashin hankalin duniya ya tare a kan shi. Shi za ka ce ku san lokacin da za ku tambaye su unguwa, ku san lokacin da za ku tambaye su wani abu na buƙata, ku san lokacin da za ku yi wasa da su. Wani lokacin ba a iya ganewa, sai dai a yi haƙuri a kau da kai. Allah ka datar da mu. To sai mu kwana a wannan wajen saboda yanayi na lokaci. Amin. Za mu tashi dama a karatunmu akan wato ainihin mu fara daga farkon fasalus sani, kamar yadda damun ɗan shiga kaɗan. Fi zamanul haidi wa muddatihi ma'ana. Shi kuma wannan dama na gaya maka wannan littafi ne da yake so ake so ba wai ke kaɗai zai wa amfani ba. Yakki da 'yan makwabtanku duk kina iya ɗora su a mizani a layin da za su amfana, su ji daɗin hakan a rayuwarsu ta ko da yaushe. In an buɗe sai mu ci gaba, kada a dinga magana. A buɗe littafin sai mu ci gaba. Fasalus sani fi zamanin haidi, nan za mu tashi. Na'am. Mun gama fasalul awwal, za mu shiga fasalus sani. Ya ce fi zamanin haidi, wannan fasalin zai magana ne akan mudda, iya yanayin zamanin da ake iya yin al'ada, lokacin da ake farawa ko lokacin gamawa, da kuma adadin kwanaki nawa ake iya yi. Ana ma iya haddadewa ko ba ma a iya haddadewa. Ina fatan an gane. Saboda haka wannan ilimi ne da ya kamata mu yi ƙoƙari mu sabar wa 'ya'yanmu mata da shi bayan sun ɗan fara ɗagawa. Lokacin da abin zai zo masu, dama zai zo masu ba baƙo ba ne ba. Babata ta taɓa karantar da ni, kishiyar babata. Kina da dama ma ki ce abokiyar zaman ki je taimaki karatun, ke in ba za ki iya ba. Amma wallahi idan kika sha karatu sosai, wannan shine mafi sauƙi ki zauna da yake ki koya mata yadda za ta gyara jikinta. Ba laifi, addini ne ya yadda da haka. Yace alkalamu fi hadha al-fasal, ko lil kalami fi hadha al-fasal muqamaini, akwai matsayi guda biyu akan wannan. Al-muqamul awwal, matsayi na tsaya, fi sinni, akan shekaru, alladhi ya'ti fihi al-haid, wanda za a ce ake sa rai al'ada za ta fara iya zuwa ya mace. Al-muqamu thani, shi kuma nabi, fi muddatil haidi, shi kuma zai yi magana akan kwanaki nawa akan iya yi ta tsaya, abin da ya biyo bayan wannan adadin kuma me yayi shi. Yace fa amma muqamul awwal, amma matsayi na farko, fasinnu Yaghlubu fihi al-haidu huwa ma baina 12 sanatan ila 50 sana. Wanda zance ya fi rinjaye a kansa shine daga shekaru 12. Ya tana iya fara al'ada daga shekara 12. Dan yake ta fara al'ada kake ce iska ce, domin da dama mun sha cin karo da wannan wallahi a wajen aikinmu. Mace ta zo ta ce a jawa 'yata kunni, yau shekarar ta 13 al'ada take, ni ban yadda ba ko ta fara iskanci. Wallahi ba haka ba ne ba. Yanayin abin da za ta ci yana iya sa ta samu saurin al'ada. Wani lokacin wahala tana sa a samu saurin al'ada, wani lokacin wasannin motsa jiki tana sawa, wani lokacin karance-karancen littattafan soyayya yana sawa, wani lokacin kalle-kallen fina-finai na soyayya ko na wani abu mai kama da haka, ko fina-finan batsa, duk suna sa 'ya'yanku su canza. Shi sa ya zama wajibi yakki kakki yadda tafi ƙarfinki ta mallaki wayar da tun da kike a rayuwarki baki taɓa mallakar ta ba, wai ki zura mata ido. Kuma gashi wannan shine masifar da muke ciki yanzu, ko ba haka ba ne? Baki da wayar naira 18,000 taki, amma tana da ta 40,000, kuma kina murna ake ta sai waya. To amma ta wani yayi, ta wani hanya ta siya? Wallahi da iyaye mata na ƙwarai da ubanni na ƙwarai ba sa bari waya ta zo hannun yarsu sai ta dalili ta hannunsu, kuma ba sa yadda yarsu ta yi nisa da su in za ta yi waya. In ba haka kuka yi ba, wallahi sai an ɓallo maku ruwan da ba za ku iya tarewa ba. Saboda wa ya ce miki ke tun da ba a gidan annabi ma ba a samu mazinata ba? Luwaɗi ma matashi da ɗan shi duk suka zama ba sun bauɗe, Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Saboda haka kun ga kenan ashe ba wanda ya miki alkawari duk malinta ki yake ba za ta iya bauɗewa ba. Ai busa gari suna nan suna yawo, ita kuma tana fita tana zagayawa. Ga 'ya'yanku da kwaɗayin sai sun saka mai 'yan mayafai, duwawunsa ya fita, nonuwansa ya fita, samari su kalla su dinga bibiyar su. Wani kuma wallahi na rantse muku da Allah, asiri gare shi, in dai yayi ido huɗu da yake sai yayi lalata da ita. Wani magani zai bata, wani cingan zai bata, ba ta sanin a wani hali take. Na rantse muku da Allah da ya halicce ni, akwai cingan inda suke badawa idan yarinya ta ce za ta yi lalata da babanta, ba ta sani ba, saboda sha'awa yake tado mata, kowaye namiji za ta saurare shi. Me ya sanya kullum faɗa muke, ‘ya'yanku da kuka haifa ku zama kun canza su. ‘Yata ba za ta yi zance da daddare ba wallahi. La'asar ɗin nan zuwa magariba da ta kama ruwan alwala yana ba ta buta, to subhanakallahumma, kowa ya fece. Ita ta gida ta yi sallah, in ta yi sallah ta zauna ta yi nazarin Qur'ani, shi ma daga nan in yi sallah mun yi ban kwana ya ƙara gaba. Amma da daddare kullum mu yawo muke yi, yan sa ido ma ake ce mana. In na ce salamu alaikum, da Allah malam bismillah, in ya zo in ce dan Allah ka ga dai aure ka zo nema, yarinyar nan mutuniyar kirki ce, tunda ka zaɓe ta, shedan kuma shi zai zama na ukun ku. Yanzu ga cinya ka ga cinyarta, kada ku zo ku aikata ba daidai ba, auren kuma ya ƙi yiwuwa. Zaka ji ya ce na gode, wallahi gobe in ka dawo sai ka rasa ya aka yi, kamar kura da mayan ƙarfe sun ƙara haɗewa. To da rana zai yiwu ai haka? Da rana ka ta wallahi kakku wani martaba shi ya zo da kunyarta da rashin kunyar nasa a haɗu, tana rurrufe fuska su yi su gama har su saba. Ko arela ka kusa su dole ne in dai ba da yara a wajen ba. Ba ki da amintacce a cikin maza kaf banda ubanta da wanda kika ɗaura mata igiya aure. Sauran duk ban aminta da su ba, ban yadda da su ba, ke ma kake yadda da su. Me yasa? Saboda kina so yarki ta tsira da mutunci, ke ma naki mutuncin ya tsira, na ubanta ya tsira. Kadda a ce a wannan gaba an samu wani layi da za a bi a ce ana so a ji wallanku. Kuna gani ƙananan 'ya'yanku fa, macen da ta san abin da take, idan tsotsayi ya faɗa akan 'yarku aka yi mata fyaɗe, wacce ta san abin da take ba ta kai ƙara, sai ta rufe, ta je ta nema ma 'yarta magani, Allah ya rufe asiri. Wallahi na ga wadda ta ce ita ba za ta iya yafiya ba, amma ba za ta yi ƙara a Kano ba, sai ta tafi Katsina ta je ta yi ƙara saboda a ɗauki mataki. Amma ta san in ta yi a nan asirin 'yar zai tono, kuma sai aure ya zo ta ƙi auruwa, sai ka ce wani maciji ne ya cije ta, ko ta zama ita aljana ko mayya. Allah kiyaye. Yawwa, sai yake cewa Wa rubbama hadatul unsa qabla zalika, wani lokacin mace tana yin al'ada ma da shekara 9 da 8, au ba'dahu, ko bayan 50 aman. Domin yanzu ki zo kin zama akira a nan Najeriya, kin gasu kin gasu duk kin bushe, sai Allah ya kawo aka kira ki Saudiya, kina zuwa kika zawo wannan laban din, sai ka ga mace kuma ta fara al'ada, da ta daina, wallahi sai al'adar ta dawo. Saboda me? Nan a cikin azaba da bala'i da wahala take. Amma yanzu fa komai sai ya zo cikin sauƙi. Ya ce bi hasbi haliha, da gwargwadon yanayin halin da take ciki, wa bi'atuwa, da yanayi. Yanzu a nan yaki ya shekara 9, wallahi in kika sake kai ta Mambila kan dutsen nan, inda na gaya muku wata 3 ne tsakanin damana da damana, wata 3 kacal. In aka ɗauke ruwa, da an yi wata 3 ruwa zai dawo kuma na shekara mai zuwa. Su dama da kasan an yi su dan noma, shanunsu ma ba irin shanunmu ba ne. Shi sa su wallahi, kamar yadda wani Malam Abdurrauf abokina yake ce mun, ya ce wallahi su al'ada ya mace tana iya fara daga shekara 9 zuwa 8, kuma Fulani ne. Ga nono, ga kullun cikin ni'ima da bi'a. An gane ai. Wa jawuha, da yanayin garinsu. Wa qad ikhtalafa ulama, malamai sun samu saɓani, rahimahullahu, Allah ya ji kansu, halli sinni alladhi yata'atta fihi alhaidu haddun, wai akwai wani adadi wanda daga shi kawai in dai bai kai ba mace ba za ta yi al'ada ba, muayyin, wanda aka ce daga shi ne, bi haisu la tahidu al'unsa qabla, wanda mace a ce ba za ta yi al'ada ba sai ya kai haka, wala ba'da, koko bayan shekara 50 ɗin nan, wa anna ma ta'tiyaha ya'tiyaha qablahu aw ba'dahu fa huwa damun fasadun. In dai ya zo mata kafin haka ko bayan haka, kenan za a iya kallon shi a matsayin jinin cuta. La haidun, ba jini ba ne. Yace ikhtalafa ulama fi zalika, malamai suka samu dama suka tattauna akan wannan, suka ce a qala ad-Darimi, Imam ad-Darimi yake cewa ba'da an zakara al-ikhtilafat, bayan ya faɗi bambance bambance a baya, ya ce kullu hadha indi khata'un, ni a wajena duk wa'ancan abubuwan da aka faɗa a wajena kuskure ne. Me ya ce? La'anna al-marji'i fi jami'i zalika ila al-wujudi. Duk in mun koma abin da ake buƙata kawai, ba ka da garanti kowace mace da yanayin da za ta fara al'ada. Abin da za a dogara da shi, yaushe ta fara kawai, shekara nawa ta fara. Abin da za ta dogara da shi, yaushe ta gama. Domin ta ga wata na ɗaya ya zo babu, na biyu babu, na uku babu, sai ta wata 9 ta je kuma aka ce ai baki da ciki. Kuma ita ba implant, ba allura, ba ƙwayoyi. Dama wannan ƙwayoyin da implant ai su suke ɓata muku al'adan ma ta zama muku cuta. Domin abin duk da kuka ji an ce ana yi ya halatta, to in kuka koma akwai na addinin Musulunci. Akwai zaka ga magunguna wanda wallahi maganin ɗauka shi kawai za a yi mace ta ɗaura a jikinta, wallahi ba za ta samu ciki ba. Akwai abin da ake cewa azalo, wanda miji ne yana tare da iyalinsa amma ba zai yadda ya sauke masu baƙonsa a cikin jikinsu ba. Shikenan, manzon Allah ya ce ya halatta a haka, amma an ji an tsaka jikinta, an cusa mata roba, ta kwashi ƙwayoyi, ta zama 'yan maro ita ma. Kuma daga ƙarshe jini ya zo, sai ka ji ana cewa ta samu ciki bayan mahaifa. Duk shi ke haddasa wannan musibar. Kuma a wannan lokacin kowa ya sani da ana ta wa'azi kada ku tsaye da haihuwa. To yanzu da kansu matan da mazan kowa ya yarda. Da namiji sai dai a mamaye shi bai sani ba, amma da kansa yake cewa a je a tsaida ta, saboda me? Shi ma kashi ta imlaƙin ta shige shi, kowa ya kamu gashi sosai a jikinsa, sai dai Allah ya kawo mana ɗauki da sassauci. Sai ke cewa saboda haka fa ayyu qadrun wujida fihi ay wa fi ayi halin, idan ya shekara 6 ce a ganta da al'ada kadai, abin da malamai suka ce a fara kai ta ga likita ya auna jinin na al'ada, in ya tabbatar suna ganewa, to al'ada ta fara. Amma fa sai malamai suka ce ba kuma dan ta fara al'ada ba, wani komin kudinsa in ya zo, in dai ba shi da ɗabi'un da zai iya barin ta ta kai munzalin da zai ta zama mace, to ka kuma aura mata shi. Domin da dama suna nan suna yin irin wannan auren irin wanda annabi yayi, kuma ana dawo musu da 'ya'yan a watsan musu da su, sun kama yoyon fitsari. Saboda haka dole sai an kula, an sa ido. Allah ka sa mu dace. Yace to wajaba waja'aluhu haidan, wallahu a'lam. Sai mu kwana a nan saboda yanayi na lokaci ko.
Za mu tashi wa hadha alladhi qalahu ad-Darimi insha Allah, in Allah ya kai mu. Da haka nasihan mu anan a kullum, abin da muke so mutane su fahimta su gane shine wace hanya za mu bi mu samu tsira a wajen Allah, ku a gida, mu kuma a waje in mun fita da kuma in mun dawo. Akwai wanda suka rubuto tambaya. Ta farko take ce, assalamu alaikum malam, kafara ce ta azumi ta hau kaina, to ba zan iya azumin ba saboda lalura, to me zan yi a madadin azumin? To kafara idan ta hau mutum, dama cewa aka yi in kafara ta hau ka za ka yi azumi za ka yi, idan ba za ka iya ba shine sai ka ciyar. Sai ka ciyar da mai miskinai. Ciyar da miskinai ɗin nan kuma sai aka ce idan azumi ɗaya ne za ka ciyar da miskini guda ɗaya a lokacin da aka buƙaci buɗe baki, amma ka ciyar da shi da wadataccen abin da zai iya wadatuwa da shi. An gane ko? Wannan shine ƙa'ida, shine abin da aka yi. Akwai kuma wadda ta yi min tambaya a satin da ya wuce, da na ƙara bibiyar tambayar sai na fahimci a tambayar ta tana tambaya ne akan azumi, tana tambaya ne akan azumi da ya hau kan mahaifiyarta. To amma sai da na duba takardar sai na ga bayanin da ta yi da baki ya sha bamban. Domin me? Domin bayanin da ta yi da baki
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Domin tambayar da ta yi, bayanin da ta yi a baki, abin da ta nuna cewa kamar mara lafiyan ta warke amma ba ta yi ba kuma har rasuwa ta zo. Amma daga baya da na bi takardar sai na fahimci cewa a'a, wanda abin ya faru da ita ma ta dai an fita daga azumin amma ba ta tashi daga rashin lafiyan ba. Matuƙar kuma ba ta tashi daga rashin lafiyan ba, to ba za a yi kafara ko ramuwa na wannan azumin ba. Amma idan sai da ta warke ta warware, ya kamata ta fara ba ta fara ba, kuma sai Allah ya kawo rasuwa ana bin ta, to shine sai ta rama. Wannan kuma ta yi tambaya akan cewa azumi ya kama ta amma kafara ce za ta yi, to kuma ba za ta iya yin azumi bisa lalura. To Allah ya fi ki sanin lalurar da take jikinki. Idan har lalurar ta kai ba za ki iya azumi ba, Allah ya sani. In kuma son zuciya ne ma, Allah ya sani. Sai ko kin yi abin da aka baki zaɓi na biyu, to Allah bai karɓa ba. Amma idan ya zama na lalura ce irin su ulcer, irin shayarwa, irin waye, to wannan ana karɓa, sai ki je ki ciyar da miskini, sai Allah maɗaukakin sarki kuma zai karɓa, zai kuma saka miki a mizanin haka. Ta ƙarshe kuma take tambaya, akramakallahu, wai mata suna zuwa makabarta ziyara? To mata gaskiya a baya manzon Allah ya bada dama su je, daga ƙarshe kuma ya hana. Amma in muka kalli irin abin da yake faruwa, za mu ga yanzu matan wannan zamanin sun sake dawo da ita, suna zuwa suna ziyarar su, kuma wasu malaman ma sun ce musu za su iya zuwa.
To amma dai gaskiya abin da aka tafi da shi bisa koyarwar manzon Allah, mace ba za ta je ba, amma tana daga gida za ta yi wa mahaifinta addu'a, kuma Allah zai karɓa, zai ba da lafiya, zai ji kansa, zai kai masa har kabari. Tambayar ta biyu take cewa wace addu'a ce tafi ga mahaifi, ma'ana mamaci ko mahaifiya mamaciya? Shine Allahumma gafirha warhamha wa afu anha wa akrim madkalaha wa manzilaha, Allahumma gasilha bil ma'i was salji wal barad. Wayannan su aka fi buƙata. Sannan Allahumma gafirhu warhamhu wa afu anhu wa akrim madkhalahu wa manzilahu, Allahumma gasilhu bil ma'i was salji wal barad, ko kuma Allahumma gafirhuma warhamhuma wa afu anhuma wa afihuma wa akrim madkhalahuma wa manzilahuma, Allahumma gasilhuma bil ma'i was salji wal barad. Kowace aka yi ana so. Ta ƙarshe daga cikin tambayar take cewa shin aka maka Allah za a iya karanta mamaci alqur'ani? Ko shakka babu ana karanta mamaci alqur'ani, amma ana karantawa ne da manzo Allah ya gaya mana innamal a'malu binniyati, kowane aiki sai da niyya. Kika ce ya Allah zan karanta ko na karanta wannan alqur'ani daga sura farkon sura kaza zuwa sura kaza, ina son duka wannan lada da aka ce duk harafi ɗaya akwai lada 10, to ko adadi nawa ne Allah rabawa mahaifana suna lahira, to Allah zai ɗauka ya ba su ladan, domin kai waladun salihun ne, ke bintun saliha ce, kuma za a baki wannan ladan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillahi rabbil alamin.